Yadda za ka yi rijista na National MSME Clinic cikin sauƙi. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka mana liking akan wannan bidiyo. To, kamar dai yadda kuka sani, a bidiyon da ta gabata na kawo yadda za ku yi rijista, duk da dai ban cike a gaban ku kun gani ba. So amma dai na san mutane da dama sun cike. To, wannan dai tallafi ne da aka buɗe shi, wanda aka ba da dama kowa wanda yake da kamfani, wanda yake da CAC, ya zo ya rijista domin samun wannan garaɓasa. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka gabata a baya an yi Survival Fund, wanda da farko mutane da dama ba su yarda da wannan tsari na Survival Fund ba. Wasu kuma rashin kamfani ko CAC ya sa ba su samu dama sun cike ba. Sai kuma daga bisani aka zo aka yi ta biyan kuɗaɗe ga waɗanda suka cike. Hakan ne ya sa idan wata dama ta fito ba a sake da ita, ba a wasa da ita, sai ka ga kowa na rabon cika. Sai dai abin da yake ba mutane matsala shine CAC ɗin nan. To, kar ka damu, idan baka da CAC akwai hanyar da za ka bi, ko kuma hanyar da za a nuna maka wanda za ka samu CAC ko kuma ka cike da CAC cikin sauƙi. To, da farko dai wannan link ɗin yana description ko kuma na farko, sai ku duba sai ku shige, ko kuma direct ka zo ka rubuta msmeclinics.government.ng/apply. To, da ka rubuta haka shafin zai buɗe, amma kai tsaye ka duba description akwai. To, bayan ya buɗe, idan ka iyo ƙasa ga yanda ake cikewa. Da farko nan za ka sa full name ɗinka ne, wato sunanka da sunan mahaifi. Sai nan sai ka sa email address ɗinka, email ɗinka kenan. Nan kuma sai ka sa number wayarka. Sannan nan wurin sai ka shiga ka zaɓi state ɗinka. Haka nan city, sai ka zaɓi local government ɗinka, ko kuma ka rubuta sunan local government ɗinka, wato garinku kenan. Sai nan business information, nan sunan business, lambar da ka yi CAC ɗin da ita, wato business ɗin da ka yi CAC da shi, da shi ya kamata a ce ka sa a nan. Ga waɗanda ko ba su da CAC, wanda muke ajiye namba suke samun CAC ta hanyar wannan lambar, to wannan idan kun yi magana da mai lambar ya baka CAC ɗin, to wannan sunan shi za ka sa a nan. Email kuma sai ka sa email ɗinka a nan. Phone number sai ka sa phone number ka a nan. Sai business address, shi ma address na wannan CAC ɗin shi za ka sa a nan. Sannan sai business location, inda wannan ake business ɗin nan, inda ka sa address ɗin nan, to sai ka sa location ɗin shi ma a nan. Nan kuma about business, za ka yi magana ne ko ka ɗan yi bayani akan shi kasuwancin da kake yi. Yawwa, so bayan ka yi nan, CAC na gaya muku confirm ce, dole sai an sa ta, amma sauran abubuwan duk ba confirm ba ne, ba dole ne sai an yi amfani da su ba. CAC, idan ka shiga nan wurin domin sa CAC, ka ga dole akwai yes, dole sai ka zaɓi yes, sannan sai ka sa CAC a nan. Idan kuma duk da dai za ka iya cikewa ba tare da CAC ba, so amma ta iya a gaba idan abin ya zo su ƙi biyan ka, saboda a baya ma akwai waɗanda suka cike da CAC na Survival Fund, CAC wanda ba ta gaskiya ba, kuma har yanzu ba a biya su ba saboda ba a yi verify ɗinsu ba. Saboda haka yana da kyau ka samu CAC mai kyau ka yi amfani da ita. So nan company tax, tax kenan na kamfani. To, idan baka da shi nan za ka iya zaɓen no. Kun ga nan sun ba da dama a zaɓi no, amma nan na CAC babu no, babu no, sai yes, dole sai ka zaɓe su ɗin nan. Sannan nan wurin Standard Organization of Nigeria, shi ma za ka iya shiga ka zaɓi no idan baka da shi kenan. Sannan NAFDAC shi ma haka, za ka iya shiga ka zaɓi no idan baka da shi. Sannan nan wurin shi ma za ka shiga ka zaɓi type ɗin da business ɗinka yake. So sai nan wurin mutane abin da wasu ba su fahimci yadda abin yake ba. Wasu suna ɗaukan wajen sana'ar tasu ne bidiyo na kamar minti 2 sai su ɗora. Wasu kuma sukan ɗauki wajajen da suke sai su ɗora. To, yanda abin yake shine, abin da suka ce shine za ka ɗauki document wanda yake nuna tax ɗin ko CAC ko kuma other document da ka yi amfani da shi ka ɗora. Misali CAC, za ka iya ɗaukan certificate ɗinka na CAC ko na tax, sai ka ɗan yi bidiyo na kamar minti 2, sai ka zo sai ka ɗora shi a nan. Shi ne abin da suke nufi. Ga waɗanda kuma ba su da CAC muka ba da lambar nan, to dukkan idan har sun karɓi lambar nan sun je sun nemi CAC, to za a ba su har bidiyon sai su ɗora. Sannan nan shine certificate na CAC, sai ka ɗora certificate ɗin. To, nan kuma idan baka sa tax ba, baka sa SON ba, baka sa NAFDAC ba, to duk ba sai ka ɗora ba. Amma idan ka sa, to sai ka ɗora. Bayan ka yi nan, sai kuma ka zo nan sai ka danna nan "I'm not a robot". Da zarar ka danna sai ka danna submit. To, idan ka danna submit, bayan ta yi processing za ta gama. Shikenan, daga nan sai ta nuna maka kamar haka. To, kamar nan za ku gani "Application accepted, what next?" So suna nufin Abin da ka cike ya karɓu. Shi ne suke ma bayanin ka jira saƙonsu da za a samu daga baya. Saboda haka bayan ka tabbatar da ka kammala ya ma haka, to shikenan, sai kuma a tsaya a jira lokacin da za su fidda sanarwa ta gaba. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. A kan wannan bidiyo ga namba nan, sai ku yi magana ta WhatsApp, banda kira, ta WhatsApp za ku yi magana. Sannan akwai lambar a description, sai ku yi magana ga wanda yake buƙatar CAC ɗin a kan farashi mai sauƙi, zai same ta insha Allahu. Na gode.